Tunda yanzu an gane cewa mai da ake shanye a Najeriya a kowane rana bata kai miliyan 30 ba. Kagan kenan ya nuna cewa sama da miliyan 40 da ake biya boje ne. To saboda haka kuɗaɗen tallafin ba zai kai ga haka ba. To shi dole ya kawo tallafi na rabin wannan mai da ake kawo, 50%, domin ya karya kuɗin mai ya dawo kasa zuwa ko 250 ko 100 a lita. Sauran riban da zai samu a 50 ɗin bisa ɗarin a zuba ta a cikin gyaran ɗaya daga cikin refinery. Nan da watanni 3 ko 4 idan refinery ta fara aiki, kaga an samu taimako kenan.
Su ɓangaren gwamnati suna cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, wannan na wato kuncin rayuwa da ake ciki na ɗan wani lokaci ne. Kai kenan baka da fatan cewa idan aka tafi a haka ba a dawo da tallafin ba za a samu sauƙi?
Alaman haƙuri a gan shi daga cikin shugaban kasan, a gan shi daga jami'an gwamnati, kuna za a gaya wa 'yan Najeriya cewa to su yi haƙuri, gobe zai yi kyau. An kafa gwamnati da ministoci wanda an kai kusan 50, 40 da kusan mutum 50, ana naɗe-naɗe na masu ba shugaban kasan shawara wanda sun kai sama da mutum 200 ko kusa da 200. Ministoci suna naɗe masu taimakonsu mutum 13, abinda a zamanin mutum biyu ne. To saboda haka idan ana irin waɗannan naɗe-naɗe, ina alama cewa ana da niyya a sadakar da kai domin gobe za ta samu alheri? Abinda kawai suke faɗa shine ana gaya wa mutane ku yi haƙuri ku mutu, in yayanku sun rayu to killa akwai Najeriya, idan ba su rayu ba to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce magana.
Mai girma tsohon minista, wasu za su ce tun da kai ma ka yi akalla shekaru 4 a shekaru 8 na shugaba Buhari kana minista, idan wasu suka ce maka kai ma kana cikin matsalar da ta haifar da matsalolin da aka samu a Najeriya, ya maka adalci idan aka faɗa maka haka?
Duk wanda ya gaya min haka ya min adalci, domin ban iya wanke kaina ga matsalolin Najeriya. Inda yake ni in ka je ka bincika irin gwagwarmaya da na yi domin a samo canji a Najeriya, salin nan yau ina da rai ba mutu ba, a ce mutane suna kira na su ce a'a, ba su da abin da za su ci.
Wasu suna cewa ai kai ma kana cikin jam'iyyar SDP, duk da cewa ba ku je kotu ba, wasu suna ganin ku da kuke jam'iyyun adawa ku ne kuke ƙara sarewa shi shugaba Tinubu gwiwa ta hana wato hana shi mai da hankali kan shugabanci.
A'a, shi shugaban kasan yana da bunu ne a gindi, ba zai iya zuwa gobara ba. Yanzu duk yan Najeriya inda yake ana ɗauka cewa tun da an riga an lakabo shugaban ƙasar Najeriya da zargin cewa ya kwatanta rashin gaskiya ga takardunsa na ilimi, to kai ma ɗan Najeriya babanka yana da wannan alamar tambaya, kai ma kana da shi.
Masu bibiyar mu, barkan ku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da kawo muku hirarraki na musamman da fitattun mutane a Najeriya domin tattauna halin da ƙasar ke ciki. A wannan lokaci muna tare da tsohon ministan matasa da wasanni, Barista Solomon Dalung, wanda a baya-bayan nan ya fito a jaridun Najeriya ya yi bayani. Za mu ji ƙarin hasken da zai mana akan halin da ƙasar take ciki a wannan lokaci. A barista, barka da shigowa wannan tattaunawa ta DW Hausa.
To, assalamu alaikum jama'a kuma da al'ummarmu.
Barista, idan muka fara tattaunawar, kamar ka yi bayani ka ce shugaba Tinubu na Najeriya ya faɗa tarkon mazambata a tallafin man fetur. Me kake nufi da wannan furuci?
Wato shi shugaban kasa ranar da aka rantsar da shi, wannan rana ya kamata ya kasance ranar da zai karɓa mulki, ya shiga ofishi kuma ya duba wani hali kasan take ciki. To sai aka yaudare shi a wannan ranan, ya yi jawabi kuma ya ambato wani tsari wanda tana da gagarumin tasiri akan halin da kasan ta tsunduma a ciki. Kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran kuma da ya karɓa, Ya yi amfani da shi, ya zamfare shi because zamfara ne, damfara ne kai, an damfare shi because ba shi yiwuwa a ce an baka irin wannan shawara ka karɓa. To waɗanda suke kare wannan riba da gajiya da suke samu a tallafin mai, su suka yaudare shi, kuma yana gani kamar alheri ne ya shiga ciki, yanzu fitan ya zama da wuya.
To amma abin da mutane suke magana shine cewa idan ka ce kamar ya faɗa hannun 'yan damfara a ɓangaren tallafin, ai ya ayyana cewa ya janye tallafi kuma bai ba da tallafin ba, wani zai ce to ai babu wata matsala da ta faru a wannan ɓangaren.
Shi wannan al'amarin tallafi abu ne wanda na zalunci ita ainihinta, domin me? Kasafin da ake bayarwa na mai da ake sha a Najeriya a kowane rana, wanda aka ce miliyan 70 a kowane rana, wannan karya ne, shi ma wannan gwamnatin ta tabbatar da haka. Biye da haka, a kuɗaɗen da ake biya na wannan tallafin mai ɗin, mai ɗin ma ba a kawunta. Ana biya ma waɗansu ne kudade kawai su karɓa su sa a aljihunsu. Majalisar tarayya da ta wuce ta yi bincike, ta tabbatar cewa akwai kamfanoni masu shigar da mai a Najeriya wajen 16 waɗanda suna da alaƙa da wannan maganar tallafin da ake yi. A cikin waɗannan kamfanonin guda biyu suka fita suka ce su suna shigar da mai a Najeriya amma ba su taɓa aka biya su tallafi ba. Kamfanin AA Rano da kuma kamfanin da ake ce da ita Eagle Oil, su suka lashe takobi. Saura har yau har gobe shiru, ba su iya sun wanke kansu ba. To saboda haka idan al'amarin ta zama na yan damfara, sai kai ka zo baka bincika ka san me yake ciki ba, sai ka yi tsalle ka fada ciki, yaudara ne aka yi, ka shiga hannun yan damfara, kuma shugaban kasa ya fada hannunsu. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To amma kuma abin da za su ce shine kamar yadda ka ce yanzu akwai matsaloli a shi wannan tallafi da ake ba da, akwai damfara damfara haka. To shine ai shugaba Tinubu ya ce dama abin baya amfanar talaka kuma abin yana da tsada, saboda haka bari ya janye shi kawai 'yan Najeriya ma da ita kanta gwamnati ta huta. Baka ganin wannan ma ya kamata a yaba masa?
Babu wani abin yabo ma a wajen. So nawa za a janye tallafi? Lokacin da muke gwamnati a 2016, Buhari ya cikita ya ce duk wanda ya ce akwai tallafi azzalumi ne. Muka janye tallafi, shi ya sa kuɗin mai ya tashi daga naira 145 zuwa naira 90, 195. To an janye tallafi a wancan lokacin. Shi tallafin ya zama tana mutuwa tana tashi ne, ko me yake faruwa da maganan shi ne wanda kowane lokaci a ce wai an janye tallafi. Tallafin nan da ake magana a kan shi haɗin baki ne na 'yan kasuwan mai wanda ba su so a gyara matasan mai, suna na suna washe dukiyan jama'a a ta wannan maganan tallafi. Akwai buƙata gwamnati ta tallafa, tunda yake matasan mai namu guda uku nan babu wanda yake aiki. Kenan yana nuna cewa dole mai da za a kawo daga waje kudadensu za su kasance bisa ga kuɗin canji. Hukuma ya zama dole ne ta tabbatar cewa idan an kawo irin waɗannan mai ɗin, to a sayar ma mutane da halin da ba za ta gurgunta harkoki na tattalin arziki ba. Amma abin da yake faruwa shine an mai da ita ta zama kasuwan shinko, ana je ba ma an kawo mai ɗin ba ana biya. In ma an kawo mai ɗin, za a zo a ba da kasafi na boje a karɓa kuɗin gwamnati. Saboda haka abu ne wanda babu haske cikinta ko na kobo. Saboda haka za a yaba wa shugaban kasa wai yayi ne, wai an je an nade barawo sarki, sai mutane su je su yaba ma wanda ya yi nadin.
To yanzu idan da a ce kana cikin gwamnatin nan ta shugaba Tinubu, wace shawara za ka ba shi?
Kuskuren da ya yi, dole ya dan koma baya, dole ya dan kwanta zuwa baya domin a magance abin. Me za a yi? Tunda yanzu an gane cewa mai da ake shanye a Najeriya a kowane rana bata kai miliyan 30 ba. Kagan kenan ya nuna cewa sama da miliyan 40 da ake biya boje ne. To saboda haka kuɗaɗen tallafin ba zai kai ga haka ba. To shi dole ya kawo tallafi na rabin wannan mai da ake kawo, 50%, domin ya karya kuɗin mai ya dawo kasa zuwa ko 250 ko 100 a lita. Sauran riban da zai samu a 50 ɗin bisa ɗarin a zuba ta a cikin gyaran ɗaya daga cikin refinery. Nan da watanni 3 ko 4 idan refinery ta fara aiki, kaga an samu taimako kenan. Kudin mai ba zai tashi ba. Sa'ilin duk wani riba da ake samu sai a zuba a farfado da sauran matasan mai guda biyu da suka rage. Wannan ita ce mafita kawai. Amma idan ba ma tace mai namu na kasa, wai za a saye waje ne, kuma a ce naira ta je ta ƙwace mutuncin kanta. Sojan da aka bar shi siyara zindir an ce wai je yaki, wani yaki zai je nasara?
Su ɓangaren gwamnati suna cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, wannan na wato kuncin rayuwar da ake ciki na ɗan wani lokaci ne. Kai kenan baka da fatan cewa idan aka tafi a haka ba a dawo da tallafin ba za a samu sauƙi?
Babu wani abin da ma za a samu a ciki. Babu wani hakurin da ma ya kamata a yi. Idan dai in ana kira ga 'yan Najeriya cewa su yi haƙuri, mu gani a kasa kare da ranar buki. Ai wanda ya alaman haƙuri a gan shi daga cikin shugaban kasan, a gan shi daga jami'an gwamnati, kuna za a gaya wa 'yan Najeriya cewa to su yi haƙuri, gobe zai yi kyau. Amma har yanzu ana na ana facaka, ana na ana yawace yawace zuwa ƙasashen waje, suna zuwa asibiti a waje, yaran su suna makaranta a waje, ana na suna an kafa gwamnati da ministoci wanda an kai kusan 50, 40 da kusan mutum 50, ana nade-nade na masu ba shugaban ƙasar shawara wanda sun kai sama da mutum 200 ko kusa da 200. Ministoci suna nade masu taimakon su mutum 13, abin da a zamanin mutum biyu ne aka ba mu. Yanzu minista na harkan agaji da jin kai ta nada masu taimakonta, masu bata shawara mutum 13, waɗannan za a biya kuɗin gwamnati. To saboda haka idan ana irin waɗannan nade-nade, ina alama cewa ana da niyya a sadakar da kai domin gobe za ta samu alheri? Abin da kawai suke faɗa shine ana gaya wa mutane ku yi haƙuri ku mutu, in yayanku sun rayu to killa akwai Najeriya, idan ba su rayu ba to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce magana.
Amma Barista Solomon Dalung, wani zai ce kamar irin waɗannan naɗe-naɗen da shi shugaba Tinubu da makarabansa suke yi abu ne, mataki ne na wato raba daidai tsakanin 'yan Najeriya, kowa ya san cewa ana yi da shi a gwamnati, sannan kuma a ba kowa dama ya baje basirarsa domin ci gaban Najeriya, musamman halin da Najeriya nan take ciki. Baka ganin ya kamata ku yi masa uzuri akan wannan?
A kasare ma waɗanda aka nade daga wajen ɓangare da sashen inda shi ya fito. Kenan ma bata sake zane ba. Zargin da da suke yi wa shugaban Buhari cewa yayin da nade bisa ga kabilanci, to irin shi ne ma su ma sun koma suna yi. Saboda haka masu kawo gudunmawa ɗin gefe guda ne za a same su a Najeriya. Abu na biyu kuma shine idan kasa ta samu kanta cikin wahala, in za a sadakar da kai, dole ne a rage komai, a nemi mutane waɗanda za su sadakar da kai su yi aiki tukuru domin kasa ta samu cin gaba. Ba wai taruwan kuɗa ne wanda ba za ta iya huje fata ba. To wannan nade-naden taruwan kuɗa ne wanda ba za ta iya huje fata ba. Domin waɗanda aka kawo mafi yawansu ba su ma da wani tabbacecen koraswa na harkan gwamnati ko da wani guduma da za su bayar, kima ne daga cikinsu. Yawancinsu kuma tsohohin fashashen kota ne wanda ba za a iya sa gatari a kai ba, domin tsofaffin gwamnoni ne, tsofaffin menene ne wanda ma ba su taka rawa ba su taka kara ta karya a lokacin da suke mulki a jihohinsu ba, su ne aka zo aka tara su a tsakiya. To kura bai iya ma kanta maganin za a yi ba, zai ma wani ne.
Amma barista, wasu dai har ila yau za su ce to kamar idan da kana ga da a ce shugaba Tinubu ya jawo ka ya baka mukami cikin ministocin nan, za a wayi gari kana nuna cewa naɗe-naɗen da yi sun yawa.
Idan shugaban kasa ko yau ya neme ni da a ba da taimako, ni yadda na gane na da mutum shine an kawo ka domin ka bauta wa kasa. Idan ya kira ni yau, zan gaya mishi, zan ce mishi, ranka da in kana son yin aiki da kai, to ka kwatanta adalci. Waɗannan naɗe-naɗen sun yi yawa, ba su nuna cewa kasa tana cikin wahala ba. Buhari a 2015 da muka zo, mun gaje kasa ne wanda tana da karayan tattalin arziki. Ya naɗe ministoci 36 kacal. Mu ministoci an ba mu mu naɗe mutum biyu waɗanda za su taimake mu. Sa'ilin nan aka rage tafiye-tafiye, ba ka iya tafi waje ba sai ka samu yardan shugaban kasa, sai ya tabbatar da haka. An kuma hana waɗansu abubuwa. Wannan ya nuna cewa an fahimci halin da ake ciki. To saboda haka shugaban kasa ba zai naɗe mutane majalisa na wajen mutum 50 waɗanda kuɗaɗen da za a biya su kuma a kashe a kansu ya kai ga a gyara matasan mai guda ɗaya, a ce ma talaka cewa ka sadakar, ba adalci ba ne. Ko in ya gayyace ni, zan gaya mishi wannan ɗin haka. In kuma bai yarda da shi ba, zan hakura, domin da mugun rawa gwamnatin tashi.
To a barista, yanzu magana da kai a tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wadda ta baka minista, ita ma an rawaito kana cewa saboda wasu kurakurai da shugaba Buhari yanzu yana da na sanin abin da ya yi a wannan mulki nasa. Ko za ka yi ƙarin haske kan wannan?
A nadama ne wanda ba ma Buhari kadai ba. Abin da na faɗa shi na ce mu waɗanda muka fita a 2015 muka yi gwagwarmaya, mun shawo kan talakawa. A tarihin Najeriya ba taɓa an samu wani wanda ya nemi mulki, talakawa sun je sun karya jarinsu, sun kawo kudade, sun bayar gudumawa domin taimakon shugaban kasa Muhammadu Buhari ba. Amma a ƙarshe ba mu iya biya wa 'yan Najeriya bukatan akan alkawarin da muka yi ba. Mun yi wa 'yan Najeriya cewa za mu tabbatar da tsaro, za a dawo da harkar tsaro, kowa zai samu hali na walawa da kuma tafi ayyukansa domin a samu cin gaban kasa. Wannan ba a samu cin gaba wurin ba. Maganan farfaro da tattalin arziki, mun gaji naira ana canji, naira tana 198. Mun mulki, Buhari ya bar mulki, naira tana canji wajen 700 da wani abu. An mun yi alkawarin yaki da albazaranci da rubda ciki da dukiyar jama'a. An samu matsalolin cin hanci da rashawa na ban kunya da ban tausayi a ƙarƙashin wannan gwamnatinmu. Saboda haka ba mu biya wa 'yan Najeriya, ba mu saka musu niyyarsu bisa ga yadda suka ɗaura mu akan mulki ba. Wannan ita ce abin da ta faru, kuma na dama ne wanda ba ko Buhari kaɗai ba, kowane mai hankali wanda ya yi wannan gwagwarmaya yana wannan nadama.
Mai girma tsohon minista, wasu za su ce tun da kai ma ka yi akalla shekaru 4 a shekaru 8 na shugaba Buhari kana minista, idan wasu suka ce maka kai ma kana cikin matsalar da ta haifar da matsalolin da aka samu a Najeriya, ya maka adalci idan aka faɗa maka haka?
Duk wanda ya gaya min haka ya yi min adalci, domin ban iya wanke kaina ga matsalolin Najeriya. Tun da yake ni in ka je ka bincika irin gwagwarmaya da na yi domin a samo canji a Najeriya, salin nan yau ina da rai ba mutu ba, a ce mutane suna kira na su ce a'a, ba su da abin da za su ci. Akwai amini na wanda a 2015 muna zuwa campaign, na je na kwana a gidan shi, matan ta yi min abinci, shi ya bani kuɗi na sa mai a moto ina yawo. Amma satin da suka wuce, satin da suka wuce, Ya kira ni yana gaya min cewa sun yi kwanaki kusan 5 da shi da iyali ba su ci abinci ba, kuma an kore shi, an kwashe mishi kaya, an zuba a waje. To kana gani ni yanzu sai in zo in ce wai saboda ni ina iya samu dan garin sa ruwan sha, sai in ce a'a, ni ba a yi min adalci ba, a ce ba na cikin waɗanda suka kawo matsalolin ƙasar nan, domin mu ne muka je muka gaya wa jama'a cewa za mu kawo canji, kuma ba kawo canji ba. Saboda haka ba ni ya wanke kaina ba.
To yanzu ina mafita kenan, tunda ku manya kuna cikin wannan matsala kuma ga ƙasar yanzu ta shiga cikin wani hali?
Mafita yanzu, ni kafin shugaban kasa ya kafa gwamnati na ba shi shawara. Shawara da na ba shi shine ce mishi, ya shugaban, wannan zaɓen da ka ci, ka ci zaɓe da ƙananan kuri'u a tarihin Najeriya. Domin wanda ya ci wannan zaɓen kuma bai yiwu ba shine Abiola, kuma shekarun sama da 30 da suka wuce. Ka samu miliyan 8 ne kawai a cikin yawan mutanen da suka rajista miliyan 93, ka samu 8. Kenan mafi yawan mutane suna waje. Don haka ka kafa gwamnati wanda za ka shawo kan 'yan Najeriya, ka kawo kowa da kowa, ka zama uba, ka kafa gwamnati na haɗin kan ƙasa. Idan an samu an shawo kan waɗannan matsalolin, to sai ka kuma san abin da za ka yi nan gaba. Amma yanzu akwai buƙata na haɗe kan 'yan Najeriya. To an zo aka ba da shawara cewa ya kama gaban kansa, ya kafa gwamnatinsu na gado na yan APC. To yanzu an bar mafi yawan jama'a a waje, duk da iyaye da manyan kasa. To saboda haka shawara da zan ba shi shine bai ba shi ba, dole ya dawo da baya, a shiga cikin tuntuba, a nemi mutane waɗanda suna da mutunci a idanun mutane, a kawo su kuda, a shawo kansu, a dube kasan ne, ba gwamnatin ba, ba siyasan ba, a duba kasan, a fance kasan kafin a yi maganar siyasa. Wannan ita ce mafita.
Amma shi shugaba Tinubu nan yana haka ne a daidai lokacin da yake fuskantar takaddama ta certificate na zargin certificate na bogi daga abokanan hamayya. Shin ya kake ganin, kamar wasu suna cewa ai kai ma kana cikin jam'iyyar SDP, duk da cewa ba ku je kotu ba, wasu suna ganin ku da kuke jam'iyyun adawa ku ne kuke ƙara sarewa shi shugaba Tinubu gwiwa ta hana, wato hana shi mai da hankali kan shugabanci.
A'a, shi shugaban kasan yana da bunu ne a gindi, ba zai iya zuwa gobara ba. Wannan matsala na takardunsa ba yanzu ne, wannan kaddaman ba yanzu ne ta fara ba. Tun lokacin da yake gwamna, wannan lokacin ne wani mai suna marigayi Gani Fawehinmi ya bangado abin, aka buga wannan rigiman a wancan lokacin. Amma sugune ne bata kare ba. To abin da ya zo ya rura wutan wannan rigiman shine irin yadda zaɓen 2023 ta kasance. Kamar yadda na faɗa a baya, zaɓe ne wanda ta rarraba kan 'yan Najeriya ba kaɗan ba. Yadda 'yan Najeriya sun sa rai, abin da suka sa rai za su samu ba shi ne ba, abubuwa da yawa ba su tafi bisa kan ka'ida ba. To wannan shine ya rura wutan adawa. Kuma da ya zo zai kafa gwamnati, ya zo ya kafa gwamnati bai tuntube kamar yadda na faɗa ba. Kaga yan adawa, da ya saukar da kai ya tuntube su, ya nemi goyon baya kamar yadda Yar'Adua ya yi. Ai Yar'Adua ya fita karara ya ce ni ban ci zaɓe, zaɓe nan da aka ci na ci akwai matsaloli da yawa, amma a yi min uzuri, zan yi gyara. Yan Najeriya sun mishi uzuri. To shugaban ƙasar nan bai yi haka ba, da shi da APC sai suna ganin kamar kashe mu raba ne, wannan lokacin su ne. To shine yan adawa suna gani a to ai kana da bunu a gindi, an ce gobara, kana zuwa wurin to sai wuta ya kama. To shine suka koma baya, sun je yanzu suka ɗibo waɗannan maganan takardunsa suka fi da shi. Kuma yadda maganan yake yanzu, a gaskiya maganan tana da kyakkyawan barazana ga martaba Da mutunci na kowane ɗan Najeriya wanda yake da ilimi. Yanzu duk 'yan Najeriya inda yake ana ɗauka cewa tun da an riga an lakabo shugaban ƙasar Najeriya da zargin cewa ya kwatanta rashin gaskiya ga takardunsa na ilimi, to kai ma ɗan Najeriya babanka yana da wannan alamar tambaya, kai ma kana da shi. Ina karantawa cewa mafi yawan abokanmu da suke ƙasashen waje sun fara yanzu bin kan 'yan Najeriya. Saboda haka abu ne wanda 'yan adawa sun bangado ma gidan gado wuta, kuma wallahi wanda ya tsira yanzu shine wanda killa yana da kaune da yawa sun kawo masa taimako. In ba haka ba, muna cikin wani hali ne wannan al'amarin za ta kai mu.
To barista Solomon Dalung, nan ya kamata mu sallama, amma kafin mu sallama ɗin, ko kana da wani sako ga 'yan Najeriya?
Sakon da zan aika ga 'yan Najeriya shine a gwamnati wanda yake ciki gwamnati na 'yan Najeriya ne. Duk waɗansu kware-kware da kuma kasawa wanda ake fuskanta a ciki, ana neman adalci ne, ba ana neman cewa za a durkushe da kasan ba. Saboda haka wahalan da mutane suke ciki, a ci gaba da addu'a. Sa'ilin nan shugabanni, musamman shugaban ƙasar Najeriya, dole ya rungume tausayi, ya ɗau kyakkyawan mataki na dawo da sauƙi ga yanayin rayuwa, domin masu rai su ne za su gaji gobe.
Barista Solomon Dalung, tsohon ministan harkokin wasanni da matasa a Najeriya, DCL Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Ina ma DCL Hausa ma godiya saboda gudunmawar da suke bayarwa ga zaman lafiya a duniya da kuma cin gaban Najeriya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.